Wannan makon akan me za mu ɗora?
To, za mu yi maganar ita kanta sarautar da arota da wancan karan mun fara yadda ake ɗaga ta daga wannan mataki ta koma wannan mataki da sauransu. To, da a wannan jikon za mu yi.
To, masha Allah.
In ya so sai kuma mu ɗora mu ci gaba.
To, ai a kai ne da wuƙa, kai ne da nama. Mu masu riƙewa ne, ka yanka domin mai saurare.
Amma sarautar ba ta bace, ta sarki ce.
Eh, to mu ana ai kai ne sarkin mu.
A'a, wannan magana babba ce.
To, ai babba ne a gurin, shi yasa.
To, alhamdulillahi.
Masha Allah.
Abin da yake a tsari na sarauta shine duk kowace sarauta akwai sanda ta faru.
Masha Allah.
Ko ma ba tsari na sarauta ba, ko tsari ne na rayuwa, komai yana da lokacin da ya faru.
Wajibi.
Saboda haka kuma akwai salon yadda aka same shi. Wannan ce ta sa za ki ga akwai wasu abubuwan a wata masarautar babu a wata. To, shi kamar misali a Kano, ai sarauta ta faro ne tun lokacin su Bagauda.
Haɓa kenan.
Eh.
Na'am.
Yawwa. Shi lokacin da su Bagauda suka zo, wanda suka biyo shi, duk waɗannan 'ya'yayensu daga nan aka sami sunayen sarauta. Misali, kuma dukkaninsu za ki gansu ai 'ya'yan sarki ne. To waɗannan da suka mummutu, 'ya'yansu sai aka dinga jingina su da waɗannan iyayen nasu, ko ba don komai ba, don a nuna cewar a'a, wannan ga daga inda ya fito, ga darajarsa, su ne suka yi abin. Kamar yadda shugabannin jihadi aka ba su manyan sarautu, haka abin ya faro tun daga farko.
Masha Allah.
To, waɗannan mutanen da suka zo ƙasar Hausa, suka zo Kano, akwai Buran, akwai Isa, akwai Baba, ko Baba ne ko Baba ne, Allahu alam. Ina jin Baba ne, tunda akwai Kududdufi. To ai kin ga ai wancan sai ya zama Baba. Akwai Akasan, akwai Goruba. Duk waɗannan wasu mutane ne wanda suke riƙe da madafan iko a lokacin da formative years na Kano.
To, formative suna nufin me?
Yawwa.
A fassara tun da shirin ka ganin Hausa ne.
Ana nufin wato lokacin tasowar harkar sarauta na Kano, formative years na sarauta na ke sannaci.
Masha Allah. Wato kafuwar sarauta a birnin Kano.
Yawwa. To, a dalilin haka ne aka samu Ɗan Buran, Ɗan Isa, Ɗan Baba, kamar yadda na gaya miki na fi zaton Baba ne, Ɗan Akasan, Ɗan Kududdufi, Ɗan Darmai, Ɗan Goruba. Waɗannan su ne jinsin sarautu na farko da aka samu a Kano. To, wannan su ne title ɗin da aka fara. Shine aka samu Ɗan Darman, Ɗan Isa, Ɗan Baba, Ɗan Akasan, Ɗan Kududdufi, Ɗan Goruba da sauransu.
Guda shida ne kenan.
Eh, bakwai, akwai Ɗan Darmai.
Ɗan Darma.
Eh, Darmai suka sa.
Darmai.
Eh.
Darmai.
Haka aka kawo a Kano Chronicle.
To ya koma Ɗan Darman kuma?
A'a, Darman ai baki san Darman ba?
A'a, to ai da masu saurare muke, ba da ni ake ba.
Eh.
Dan mai saurare ya amfana.
To, ba na jin wannan Darman ɗin ita ce Darmai ɗin.
Ok, daban ce ita kenan.
Eh, to in ma dai ba itan ba ce, za mu zo Za mu zo za mu gani.
Na'am. wajen. Muna biye da kai insha Allah.
Yawwa. To, so da haka daga nan aka fara samun shi, yasa yake wannan shi ke nuna miki sarautu masu ɗanɗan Kanawan sarauta ne.
Wallahi haka ne.
In kake rantsi yanzu zaki ji abin da zai biyo daga Daura.
Na daina rantsi.
Wannan sai sun musa.
To, na daina rantsi.
Wannan tabbas na san sai an samu abin a ciki, amma dai mu abin da yake dawwananne gashi mun gani.
A rubuce.
A rubuce.
Gaskiya ba kitabin ra'asu ba ne.
Kuma ko lokacin da aka buga shi wannan na turancin sama, ina gaya miki an yi shi ne a 1908.
To, kai, 1908.
Eh, Farmer, HR Farmer shi ya Eh, shi ya rubuta a 1908.
Lokacin ina ƙarama. Eh, na ce lokacin ina yar ƙarama.
Dan Allah bari. A sai mu ɗauka irin aljana a kwaban nan ce.
Goggoji.
Ya buga a wata journal, ita Journal of the Royal Anthropological Institute of Great Britain and Ireland.
Wonderful. Babbar magana kenan.
Eh, volume 38. Volume na 38. January to June 1908 aka yi ta. Feji na 58 zuwa 98.
Tafiyar babba ce.
Eh, shafi 40 ce.
Ai ku kaga babban aiki ne.
Eh.
Littafi ne guda iya shafukan ma.
Ƙwarai kuwa.
Shafuka 40.
Ƙwarai kuwa. To wannan shi yasa na ce kuma ni a Daura Maka Sarki da na karanta, Daura Chronicle ɗin kenan dai, ban ga wannan maganar ba.
To ai tunda Daura ka ce ai.
Eh, to ai kin san su ne cibiyar Hausa.
Nan kuma Kano.
Ai matsalar da nake gaya miki wacce za a samu, su cibiyar Hausa ai ba za su yadda a ce a garin da ba Hausa ne suke mulki aka samu. Amma dai sun san dai duk dai magana ce ta Hausa bakwai banza bakwai.
Kwarai da gaske.
Kuma su bagaudan nan su waye, ai zancen zuwan su ƙasar Hausa ne.
Shi ake.
To wannan zuwan nasu ƙasar Hausa shine babban dalilin da ya sa daga baya, bayan Allah ya albarkaci waɗannan masu wannan sunayen, sunayen sai suka watsu a masarautu.
Suka zama kan gidan.
To farkon zancen aron sarauta kenan.
To daga nan ta samo asali. To aron sarauta.
Wannan interpretation ɗin shi yasa abin da yasa nake ce miki ba na son shiga tarihi kenan. Saboda shi yashtamilu sidqi wal kazibi.
Me kenan?
Yana haɗawa da gaskiya da sirkinta.
Wanne ne sirkinta?
Gaskiya gaskiya.
Yar dama dama ke.
Yawa. To kuma saboda kowa fahimtarsa zai kawo.
Kwarai, fahimta kuma fuska ce haka Malam Ibrahim Khalil ya ce.
To ni tawa fahimta kenan.
Na'am. Mun karɓe ta a daidai wannan gurbi tun da kai ne malamin shirin. Mun karɓi taka fahimta.
In an samu wacce ta fita mara ba.
Eh, to ai bata shigo ba tukunna. Balle ma ka ce daga Daura za ta taho.
Eh, wai misali. Ba ma misali ba.
Ka ba da tabbaci.
Su dai nake jin.
Ka ba da tabbacin daga can za ta taho.
Akwai abin da ya sa akwai Rabi na Awwa.
Na'am.
Marubuci ne, abokina ne.
Na'am.
In dai kin ji na tafi Katsina turanci wajen sa zani.
Allah sarki.
Tare muke, kuma edita na ne. Is my boss.
Masha Allah.
Duk abu in na Hausa ne. Duk abu in na Hausa ne. Rabi ba zai yarda ka kai wa wani sarki ba.
Me yasa?
A ai sarkin Daura shine da hurumin Hausawa.
Au.
Sarkin Daura shi.
To kuwa ba kare ƙasarsa yake ba.
Amma ba dauri ne fa.
A to ba dole ba.
Yawwa.
Ƙasarsa yake karewa ai kai kamar mu ne da garin mu mu ma.
Yawwa.
Mu ai sai dai mu ce a tafi gurin mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero.
To kin gani?
Mu ma can za mu.
A mu in gaskiya ta zo inda ya fi dacewa sai mu ce je ka inda kaza guri kaza ya fi dacewa.
Wayan ana maganar masarautar nake bayani. Ai babu sama da ita.
Mulki ne, ai Kano
Eh to ai shine. Mu shine tamu madogarar.
To kin ji
Ita ce tamu madogarar.
To akwai bayan wannan Kacallan Kano.
Na'am.
Mun taɓa magana da shi.
Hakimin Fage ko?
Eh.
Shine Alhaji
Magaji Galadima.
To.
Magaji Galadima Abdullahi.
To sunansa kenan. To.
Mun taɓa wannan maganar da shi. Sai yake ce man ai duk kusan haka ne, duk masu ɗan ɗan ɗin nan. Ɗan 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 ɗin nan. Daga Kano suka taso.
Ka ji batu. Ka ji batu.
Abin da nake son na gaya miki shine tun asali Kano ce take ba da sarauta.
Allahu akbar.
Akwai wanda suka zo da maganar cewar daga bori ne.
To.
Kamar iya da ake cewa ɗan iya. Ai iyan bori ce.
To bori dai wancan asalin bori?
Eh.
To.
Inna uwa su kenan.
Eh, su suwa?
Eh?
Suwa?
Fulani. Sai dai in na yi mantuwa ne, amma na san dai.
Fulani.
Eh, inna uwa su.
To.
Ta kwance.
Ita ce?
Eh, wannan aljanar ta kwance.
Ikon Allah, ka sa ni dariya.
Ga kanwata nan ana yi mata waƙa ta sirido ta falaka ba jima kanwata ta kwance.
Ikon Allah, haka ne?
Inna Dadu.
Na'am.
Me shanyayyen To ai ita ce.
Mai shanya hannu. To.
Kamar ko iya ita ce iyan ne, amma ana dai tunda ai ba dan inna.
Ba dan inna?
Eh, sai dan iya. To iyan dai an ce iyan bori ce. Akwai wanda suke cewa magana, to kin ga wannan shine za ta tafi da wurin misali.
Eh, wannan din ba, eh, tunda haka ce, eh, Hausa ce wannan.
Ba wasa ne tsakaninku ba, karki
Babu wasa, babu wasa na ba wasa na saka ba. Ba wasa na saka ba, mulki nake magana.
To duk wannan magana da muke magana muke ta tarihi, shi yasa na ce miki shi akwai tarihi, kuma duk tarihi yana ɗauke da mai tarihi.
Kwarai da gaske. Akwai tarihi.
Yawa, a cikinsa akwai gaskiya, akwai gaskiya gaskiya.
Eh, irin dan dama dama.
Amma wannan magana ta biyu ta iya ta bori ta waye ta waye ba mu ganta a littafi ba.
Littafin ka ne.
Eh. Kitabar ra'asi ne.
Kunne ya girma kaka, eh, na'am.
Eh, kitabar ra'asi ne. Yawwa. Saboda haka idan kika ci gaba da bi, ai za ki ga misali wannan, kin ga farkon shekarun Kano kenan. To akwai sauran masarautu a Kanan, sarautu kai, wani ce masarautu a Kanan da an yadda daga Kano suka taso. Misali idan kika ɗau Ɗan Maje.
Ok, Ɗan Maje.
Da Ɗan Makwayo.
Ɗan Maje da Ɗan Makwayo.
Da Ɗan Iya.
Ɗan iya, ƙwarai.
Waɗannan ukun ba sa cikin waɗannan da muka faɗa.
Su daban suke.
To su waɗannan, Fika a littafinsa na Kano Civil War.
To.
Shi ma kuma a wancan Kano Chronicle ɗin nan, abin nan, shi ma ya kawo maganarsu. Amma ni a Fika ma na fara gani.
To.
Sannan daga baya na fuskanci reference ɗin a Kano Civil War ya yi shi.
Masha Allah.
Ya nuna cewar waɗannan sarautu an yi su ne lokacin sarkin Kano Muhammadu Kisoki.
Ai, Kisoki.
Shi Makwayo tana nufin kamar ɗan sarkin da yake ƙanƙani sanda mahaifinsa ya rasu.
To,
ƙaramin ɗan sarki, irin kamar takakusheyi ɗin nan. To wannan shine Makwayo.
Masha Allah.
Ai an gane.
Na'am.
Maje.
Na'am.
Sarki shine maje, ba zancen zuwa ba ne kaɗai.
To, sarki shi ake kira maje?
Eh.
Na ɗauka wato wanda ya je guri kenan?
Akwai maje kuma.
Ok, wannan maje ne sai an ja. Maje.
To ai kin ga haka ake faɗar sarautar. Maje. Ɗan maje.
Ɗan maje.
Ba ɗan maje ake cewa ba.
Ɗan maje ne.
Eh, akwai maje kaza.
Maje Nasarawa. Wato nan to da aka ce ɗan maje ana nufin ɗan sarki kenan?
Maje sarki, eh, ɗan sarki ake nufi.
To.
Shine abin da take nufi. Shi Muhammadu Kisoki, na gaya miki shi ya fara wannan Wannan sarautan.
sarautan ba?
Kuma shi ma kamar sarkin Kano Rumfa. A lokacinsa ne Shehin Tunis ya zo Kano, wanda ya zo mana da Ashafa.
Na'am.
Da kuma Shehu Abdulsalam, duk a lokacin Muhammadu Kisoki suka zo Kano. Shi kuma shi ya zo mana da littafin Mudawwana.
A wace shekara kenan, ko ba sai mun ji shekarar ba?
Lokacin Kisoki?
Eh.
To, 15 wani abu ne, farkon 1500 ne zuwa tsakiyarta.
To.
Na jin 1509 zuwa 1560 wani abu.
Na'am.
1560 wani abu. Ba na son garin faɗe-faɗen shekarun nan na je na ƙara ko na rage.
Ai ba za ka yi ba ma, tun da karantawa ka yi, insha Allahu. Ai karantawa ka yi.
Shi Muhammadu Kisoki ai ɗan Abdullahi ne.
To.
Abdullahi kuma ɗan Rumfa ne. Ai jikan sarkin Kano Rumfa ne.
Jikan sarkin Kano Muhammadu Rumfa kenan.
Yi mana.
Sunansa ma ya ci kenan, tunda Muhammadu Kisoki ne sunansa.
Eh to, dai Muhammadu Muhammadu.
Muhammadu Rumfa Eh, Muhammadu Muhammadu ne. Ikon Allah, ya samu babban suna mai daraja.
Eh.
Na'am. Allah ya gafarta musu.
To a lokacinsa Shehin Tunis ya zo. Da Shehu Abdulsalam shi ma ya zo, shi ya zo mana da Mudawwanatul Kubra.
Littafi ne?
Eh, littafi ne na Malikiya.
Na'am.
Duk wani fatawa ta Malikiya A cikinsa take.
tana ciki.
Waɗannan manyan malaman Malikiya irin su Ibn al-Qasim, Ibn Sahanunu, irin su Majishuni da sauransu, Majishuna.
Na'am.
Duk a nan fatoyinsu suke.
Allahu akbar.
Eh, a ce wannan fatawar Maluku ce, wannan ra'ayin Maluku ne, wannan ra'ayin Malikiya ne. Malamai da in suka zo sai su yi muku fashin baki kuma a nan.
A to kuma in kana nan ai kai ne
Ina jin ko ni ina da ita ta kai huɗu ko biyar mujalladinta, tana da yawa gaskiya. To akwai Jami'u Sagir.
Na'am.
Na Suyuɗi.
Jami'u Sagir.
Eh, shi ya zo da shi.
Alhamdulillah.
Shi Abdulsalam. Kuma shi ya zo da littafin Samarkandi.
Sarmakandi ko Samarkandi ake cewa?
Samarkandi ne. Abul Laisa Samarkandi.
Abul Laisa Samarkandi, ai garin su ne ko?
Eh mana. Samarkanda ba? Eh.
Na'am.
Sunan littafin Tambihul Gafiluna.
Masha Allah.
A haɗe yake da Bustanul Arifin, ina ga su ne abin nan da su ake cewa Samarkanda. Ban sani ba ko ba su ba ne. Saboda yanzu ba karatun soro nake irin na da ba.
Ka riga ka yi ai. Yanzu karatun boko kake.
To shi ya kawo wannan sarautar. So maje kenan.
Na'am.
Ba zancen wanda ya je ba. Kin ga na gaya miki ɗan makayo, ɗan ƙaramin ɗan sarki.
Haka ka ce.
Ai ana rasuwa a bari ɗan sarki yaro.
Ana yi. Wani ma a ciki ake barinsa.
Yawwa, kamar wannan Malle, sarkin Kano Usman.
To, shi ake cewa Malle?
Eh. Kin ga sanda sarkin Kano Usman ya rasu, Bayero ya hau, ai yana yaro. Yana yaro ƙarami, zaki ji ɗan wannan ɗinsa ya ne masa Eh.
kirari. Allah sarki.
Yana sun ce Tafi da kwa yaro ne, amma da Mustakare yake zancen birni.
Allahu akbar.
Yace sun ce Tafi da maraya ne.
Allah.
Allah da ya yi marayan nan shi ai ba zai ƙi maraya ba, ko da marayan ɗan tsako.
Gaskiya ne, ka ji basira.
Eh, ice na faɗa na sake faɗa. Ko za a karni a yanka ni, Ko za a yanyana nama na, na ce daga Bayero sai Malle, sai mun ci tuwo a gidan Gawo.
Allahu akbar. Jan kiɗi ne? Sarkin taushi. Wane ne yi wannan baituka?
Yaronsa ne, maroƙinsa ne.
To.
Kin san kowane hakim yana da nasa ne, abin nan, ko banga ko jauje ko yana da nasa.
Masha Allah.
Kuma kowanne ya tsaya a jikin uban ɗakinsa. In ka cire ma uban ɗakinsa ba sarkin Kano ko sarkin duniya kake, sai ya ma habaici, sai ya ma zamba, ya zage ka.
Allah sarki. Saboda biyayya.
Eh. To ai rayuwarsa ake ɗauka gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba barinsa ake su watan gaririya ba.
Ba a barin su.
To ita kuma iya matsayinta shine kamar uwa. Zancen sarauta ne nan ma. Ba ni da cikakken bayani a nan, amma dai da ɗan Maje da ɗan Iya da ɗan Makwayo, dukkaninsu sarkin Kano Kisoki ne ya kawo su. Su ma daga nan suka fito. Kin ga kamar Gobir ai inna suke yi. Inna diyar inna diyar Gobir ya amale. Na zaka gaishe ki kaza kaza kaza. To ita ma abin da na fuskanta kenan. Amma akwai kalmar iyan da ba lalle abin nan, kamar yanzu ai akwai sarauta Iya, mu Kano ba mu da ita.
To sai dai ɗanta.
Sai dai ɗan Iya. Amma sauran suna da Iya. Saboda haka ta yi asalin Iya a can ba shine asalin Iya a nan ba.
Dama ai garin ba ɗaya ba ne.
Yawwa, a wajen etymology na samar da sunan.
Ni dama.
Eh, wannan akwai aiki da mutum wajen biyu mun yi magana da su, ya kamata mu zauna kowace sarauta a zauna a tace linguistic etymological abin nan Nata da kuma sauran abubuwan da suka shafe ta mu dawwana saboda mutane su Amfana.
nata. amfana. Gaskiya ne.
To kin ga wannan duk ya nuna miki waɗannan sarautun daga.